Nuna cewar dabbobi da ƙwari da tsuntsaye suna da ilimi shi ne misalin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu a cikin Alƙur'ani. Malamai suna ɗaukan wannan daga cikin mafi girman misalai, yana cikin mafi girman misalai masu tabbatar da cewa halittun Allah duka suna da ilimi. Allah ya ba da labarin Annabi Suleiman alaihi salam a Suratun Namli, aya ta 17 har zuwa aya ta 19. Wato Allah ya ce: wa hushira li Sulaiman junuduhu min al-jinni wal insi wat tayri fa hum yuzahun. Wato an tattaro rundunonin Annabi Sulaiman, saboda Annabi Sulaiman ya sami mulkin mutane da aljanna. Wannan ya tabbata a cikin Alkur'ani, ya zo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka Annabi Sulaiman ya mulki mutane, ya mulki aljanna. Shine Allah yake ba da labarin yadda sojoji, wato na Annabi Suleiman, yadda ake controlling ɗinsu idan ana tafiya saboda yawansu. Hushira li Suleiman junuduhu min al-jinni wal insi wat tayr. Rundunonin Annabi Suleiman wanda sun kama da aljanu da mutane da tsuntsaye. Malamai suka ce iyakar rundunar Annabi Suleiman kenan. Wato ba duka halittun Allah Annabi Suleiman ya samu iko a kansu ba. Yanda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani iyakan mulkinsa, Annabi Suleiman ya mulki mutane, ya mulki aljanu, ya samu iko akan tsuntsaye. Kuma in ka dubi tarihinsa zaka ga lallai akwai misalai na inda Annabi Suleiman yake da iko kan aljanu da kuma inda yake da iko akan tsuntsaye, wanda yana daga misalin abin da ya auku tsakaninsa da sarauniyar Saba'i, wanda a dalilin tafiyar tsuntsu. To rundunar Annabi Suleiman ta shafi halittun nan kashi uku: mutane, aljanu da tsuntsaye. Saboda yawansu, Allah subhanahu wata'ala ya ce fahum yuza'un, ana ta tsatsare su, ana controlling yadda ake tafiya da wannan runduna. Hatta idza atau ala wadin namli, Allah tabaraka wata'ala ya ce har dai suka iso ga wani kwari na tururuwa. Kasan akan samu kwari wanda zaka samu wato kiyashi yana da yawa a wannan kwari. Akwai inda zaka samu Allah ya tara halittunsa a wuri guda. To wani kwari ne wanda Allah ya sanya tururuwa mai yawan gaske a wannan kwari. Sai gashi Annabi Suleiman za su bi ta wannan kwari. Kafin su iso, qalat namlatun, sai sarauniyar tururuwa din sai ta ce musu: ya ayyuhan namlu, ya ku tururuwa, udkhulu masakinakum, ku shiga gidajenku. La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu, kada fa Sulaiman idan ya taho da shi da rundunansa su farfasa ku, su murkushe ku, wa hum la yashkuruna, alhali bu sani ba. Wallahi wannan malamai sai da suka ciro ilimi game da wannan mai yawan gaske. Misali, inda za ka dubi tafsirin al-Imam Fakhruddin Muhammad bin Umar Ar-Razi da tafsirin sa Mafatihul Ghaib, mujallar na 12, shafin 188, tafsirin Suratul Naml, al-Imam Ar-Razi ya ce ilimi na ɗaya da za mu samu game da waɗannan tururuwa, ilimin da muka samu a nan wanda ƙarƙashin wannan labarin aka ciro hukunci kuma a shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anna man yasiru fi tariqi, abinda wannan tururuwar take gaya ma 'yan uwanta, a ƙa'ida idan mutum yana tafiya akan hanya, to kai ya kamata ka kauce masa. Idan baka kauce masa ba, in ya taka ka bai yi laifi ba. Saboda haka yasa idan mutum yana tafiya akan kwalta sai ya taka wata dabba, bai yi laifi ba, saboda asali hanyarsa ce. Kuma idan ka duba, idan ka lura, zaka ga dabbobi Allah tabaraka wata'ala yana raba su da hanya ne. Zaka ga dabba tana ƙoƙarin guje ma hanya saboda ta san hanya. Wato bisa ka'ida, idan dai mutum yana tafiya akan hanya, ba shine yake zama wajibi yayi hattara ba. Mai zama a gefen hanya shine ya zama wajibi yayi hattara, saboda ai hanya ta matafiya ne. Abinda ita wannan sarauniya take gaya musu kenan, kuma wannan ita ce ka'ida. Saboda haka yasa idan da kana tafiya da mota, sai ka tafi wani guri ka ji kana taka kwaɗi da sauransu, duk waɗannan dabbobi da kake takawa ba ka da laifi a wajen Allah subhanahu wata'ala, saboda hanyar ka ce. Shi Allah aikinsa ne Ya sanya wa waɗannan dabbobin ilhama ta yadda za su kauce ma hanyarka. Idan ko har tsautsayi ya taho kaga ka taka, to wannan ba da nufin ka ba ne, saboda ka baka da laifi a wajen Allah subhanahu wataala. Duk da haka malamai suna cewa hattara din shine mafi dacewa, musamman idan ya zama to wuri an sani akwai kwari, kamar yadda Annabi Sulaiman ya tafi wannan kwari. Kwari ne wanda Allah ya faɗa wadin namli, kwari ne na ainihin kwari. Saboda haka duk ƙoƙarinka sai ka kai ka taka wani. Saboda haka yasa take gargaɗi gare su. Kaga wannan ilimi an samu ta ina? Ta dalilin kwaro wanda Allah ya ba da labarinsa a cikin Alkur'ani. Na biyu, annan namlata qalat, mu lura da abin da ita wannan sarauniyar tururuwa ta faɗa. Ta ce, la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Wato kada fa Sulaimanu da rundunoninsa su kai ga tattaka ku, wato su hallaka ku alhali ba su sani ba. Saboda ta riga ta san Annabi Suleiman, ta san Annabi Suleiman. Kaji har ma tana kiran sunan shi ko? Yanzu za ka ɗauka kamar tunda akwai ramin kiyashi a gidanka, bai san waye kai ba. Haka kake ɗauka wannan ƙwarin sai a taka ko a nemo maganin ƙwari a zuba. Ya sani. Tana gaya masa la ya haɗi mannakum Sulaimanu, in ji sarauniyar tururuwa, kada fa Sulaimanu ya kaga ta san shi. Saboda haka tururuwan ta san Annabi Suleiman kuma ta san annabin Allah ne. Ya aka yi ta san annabin Allah ne? Saboda ta ce wa hum la yashkuru. Idan ba annabin Allah ba ne, za a samu mutum mugu ne. Mugu kuwa neman halitta yake ya hallaka da gangan don mugunta. Amma ta san Annabi Suleiman, Annabi Suleiman ma'asumi ne, saboda haka annabin Allah ne, ba zai yi ƙoƙarin hallaka dabbobi ba tare da haƙƙi ba. Fala yaqa'u minhu qatlu hadhihi alhayawanati illa ala sabili sahw. Har ma idan an samu rundunarsa ta tattaka waɗannan kiyashi, to akan kuskure ne. Saboda haka yasa ta ce wa hum la yashkuruna, ba su sani ba. Kaga ya nuna mutum mai imani, wannan abin da take karantar da mu, mutum mai imani ba zai hallaka dabba da gangan ba sai a halin kuskure. Ko da wannan dabbar ba za ka ci ba, ai kaga ba a cin tururuwa, amma Annabi Suleiman ba zai yadda ya hallaka su ba. A bisa ƙarƙashin wannan abin da tururuwan ta faɗa, yasa malamai suke cewa idan kana tafiya a daji sai ka ga maciji, babu ruwanka da shi, gidansa ne, tunda ba hanyar kai shigo ba, ba ƙoƙari yayi sare ka ba. Ka gan shi yana gudu sai ka ƙyale shi, gidansa ne. Allah shi ya halitta ya aje, kuma yana zikirin Allah, ina ruwanka da shi? Idan kana tafiya a daji sai ka ga wata dabba mai cutarwa, babu ruwanka da ita, sai fa in farauta kake, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta maka. Don haka yasa ita wannan wato sarauniyar tururuwa take tabbatar da sanin ta ga Annabi Suleiman alaihi salam, sannan kuma tana tabbatar da mutum mai imani ba zai hallaka mara ƙarfi da gangan ba, sai dai a halin kuskure. Kaga cewa su kiyashi ne, Annabi Suleiman mai mulki ne, ba zai hallaka su ba saboda ya ga ya fi ƙarfinsu. Ta ce wa hum la yashkuruna, bu sani ba ne in ma abin ya auku. Wa hadha tanbihun azimun ala wujubil jazmi bi ismati al-anbiya'i alaihim salatu wassalam. Shine al-Imam Razi ya ce to idan tururuwa za ta tabbatar da annabin Allah baya saƙon Allah da gangan, to dan adam ba kiyashi ke ba da shaidar cewa Annabi Suleiman ba zai saba ma Allah da gangan ba, haka ma rundunarsa. To kaga ya zama wajibi gare mu mu tsarkake annabawan Allah daga dukkan abin da zai shafi sabon Allah. Yana cewa tilkan namlatu innama amarat ghayraha bid dukhul li'annaha khafat ala qaumiha annaha idha ra'at Sulaiman fi jalalatihi fa rubbama waqa'at fi kufran ni'mati Allah ta'ala. Al-Imam Razi ya ce wani abin mamaki a nan, in ka sarauniyar tururuwa ai ta ma mai mulki ne, yadda Annabi Sulaiman yake mulkin mutane, ita ma wannan sarauniyar tana mulkin kiyashi. Malamai suka ce dalilin da ya sa mata ce da ita da rundunanta duk su shiga su ɓuya, ba ma don a taka su ba ne, saboda kiyashi Allah ya mar hikima ta yadda duk gudunka ba za ka iya taka shi ba. Duk irin gudun da kake, Shi rayuwarsa da yake an haɗa hanyarsa da kai, Allah ya ba shi hikimar da zai kauce maka, sai dai fa idan kwana ya ƙare. To amma me yasa ta ce take kiran ‘yan uwanta su shiga su buya? Al-Imam Razi ya ce ai saboda ita mai mulki ne, don haka yasa take son ta buya kar ma ta ga mulkin Annabi Suleiman. Ba ruwanta da mulkin Annabi Suleiman, don kar ya shagaltar da ita ta raina ni'imar da Allah ya bata na mulkin ‘yan uwanta. Ka duba tawali'u na halittar Allah, wato kiyashi fa yake ƙoƙarin buya saboda kar ma ya ga ni'imar da Allah ya maka, har ma kuma shi ya butulce ma Allah subhanahu wataala. Fa rubbama waqa fi kufrani ni'matillah, wanda kuma dama haka ne, idan mai mulki ya ga wani mai mulki to sai ya raina nashi. Wa hadha huwa al-murad, shi yasa take cewa la yahtimannakum Sulaiman, fa amaratha bi dukhuli fi masakiniha. Saboda haka ta yi umarni wato sauran yan uwanta su shiga gidajensu, li Allah tara tilka ni'am, saboda kada ta ga wannan ni'imar kanta. Fala taqa'u fi kufrani ni'matillahi ta'ala. Wa hadha tanbihun ala anna mujalasata arbabid dunya mahzura. Wannan ya zama darasi gare mu cewa idan mutum ya samu ni'ima ta duniya, to kusantarsa tana rage maka imani, matuƙar mutum bai hatara. Kamar yadda mulkin Annabi Suleiman ya samu mulki, ya samu mulkin mutane da aljanu da tsuntsaye. To idan wani mai mulki ya ga Annabi Suleiman, idan bai hatara ba, sai hasada ta kama shi, sai ya raina shi ni'imar da Allah maɗaukaki ya masa. So ita wannan tururuwa ba ta son ma haka, ita ta gode ma Allah mulkin da Allah ya bata, don haka bari ma ta kuya kar ma ta ga mulkin Suleiman, amma ta san waye. Malamai suka ce ilimi na uku, khitabun namla amun li jami'i mamlakati. Abin misali a nan, tururuwan nan ta yi kira ga dukkan yan uwanta, ita sarauniyar ta kira dukkan yan uwanta tururuwa, ba ta ware na jini ba. Kaga halaka ce ta tinkari al'umma. Ga Annabi Sulaiman da rundunoninsa sun tinkari wannan kwari, kaga halaka ce gare su gaba ɗaya. Amma ka dubi adalcin wannan kiyashin, inda mutane ne, kaga za ka fara kiran kaninka, wanka, kai da Allah kirawa ne, mu zo mu dan buya, akwai wata musiba na zuwa. Amma tururuwan nan la ta ce ya ayyuhan namlu, ya ku tururuwa gaba ɗaya ku buya. Ina ga masu mulkin mutane? Shin a nan da tururuwa da masu mulkin mutane wa ya fi adalci? Shi ne abin da malamai suke faɗi. Kaga ashe akwai ilimin ma da za ka samu hatta daga ƙwaro. Wannan sarauniyar ba ta nemi kuɓutar da kanta da kuma makusantanta kawai ba, ya ta yi ƙoƙarin kuɓutar da al'ummanta ne gaba ɗaya daga halaka. Don haka yasa malamai suka ce wujudul adl wal muwasati bainahum, wanda wannan ya nuna akwai adalci a rayuwar kiyashi, akwai ƙoƙarin daidaita kowa da kowa, duk da cewar akwai mai mulki, akwai, don in ka dubi tururuwa kai ka sani akwai mai mulki, akwai manya, akwai ƙanana, amma kuma suna ƙoƙarin adalci. Abu na huɗu wanda tururuwan nan ta yi saɓanin mu, malamai suka ce inda a ce ɗan adam ne ya hangi halakar da ba shi da inda zai kare kansa, don a ce rundunar Annabi Suleiman ta tinkari wannan kwari na tururuwa, kaga tururuwa ba shi da abin da zai yi. Masu mulkin mu ƙoƙari za su yi su tsallake su gudu su bar jama'a, amma ita ba ta yi haka ba. Ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum, ya ku tururuwa ku shiga gidajenku. Kaga har ma ta samar musu maslaha, baya ga cewar ta tabbatar musu ga halaka ta tinkare mu, ta gaya musu halaka ta tinkare mu maimakon ta gudu. Wanda wannan ya nuna cewar shugaba ya kamata in ma halaka za a yi ya fara halaka, ba dai ya zama to shi zai gudu ya bar talakawa shi ba. Wanda fa tururuwa kiyashi ne, wanda Allah ya ba mu misali ta rayuwarsu, wanda a mu rayuwar tamu ba a samun adalci haka. Malamai suka ce na biyar, ta samar musu mafita. A matsayinka na shugaba, idan damuwa ta tinkari al'umma, ya kamata ka zama number one mai tunanin ya za mu yi mutsira. Ka zama kai ne na farkon wanda zai samar ma al'ummarsa mafita, ba kai ne na ƙarshe ba. Allah ya sa mun gane. Saboda haka yasa take cewa udkhulu masakinakum.
Ta san halaka ta tinkari al'ummarta, sai ta samar musu mafita, ta ce babu mafita gare mu illa kowa ya shiga gida ya buya. Kaga ta samar da mafita ga al'ummarta. Bala'i ya tinkari al'umma, shugaba ya samar da mafita ga al'umma. Wannan shugabanci an ce ya samu kamala ta adalci da kuma wato kyautatawa. Saboda haka sai Allah ya ba da misali da wannan. Na shida, malamai suka ce tururuwa ta yi kyakkyawar, ta kyautata zato ga annabin Allah, wanda wannan ya zama ishara gare mu, wato mu guji mummunan zato. Kaga tururuwan nan kiyashi ne, kuma ta tabbata, ita sarauniya ta tabbata cewa rundunar Annabi Suleiman suna isowa wannan kwarin nasu, kuma idan sun taho babu shakka in ma faɗa ne tururuwa ba zai iya faɗa da rundunar Annabi Suleiman ba. Saboda haka idan ma aka samu Annabi Suleiman da jama'a su sun hallaka tururuwa ɗin nan, sai ta yi kyakkyawan zato, ta ce wa hum la yashkuruna, ba sani ba ne. Me yake nuna maka? Idan kana shugaba ka zama mai kyautata zato ga jama'a. Wanda a nan malamai suke cewa don haka yasa zamanin Sayyidina Umar, kamar yadda Sa'id ibn Musayyib ya ba da labari, ya ce Sayyidina Umar shine wanda ya fara ba da misali daga cikin shugabanni magabata. Sayyidina Umar yana cewa la tazunnanna bi kalimatin kharajat min muslimin sharran. Idan musulmi ya faɗa maka wata magana, wannan maganar ka yi ƙoƙarin kyakkyawar fahimta a kanta, kar ka yi mummunan fahimta akan wannan kalma, ko da kalmar mara kyau ce. Wa anta tajidu laha fil khairi mahmala. In dai akwai yadda za ka yi tawilin wannan magana ka ɗauke ta a fuskan alkhairi, to ka yi ƙoƙarin ɗaukan wannan magana ta fuskan alkhairi, saboda kar ka yi mummunan zato ga ɗan uwa musulmi. Kaga sarauniyar tururuwa take kyautata zato ga musulmai, Annabi Suleiman alaihi salam da jama'arsa. A nan kaga ya nuna cewar mun samu karatu wajenta. Bai kamata a matsayinmu na musulmai mu riƙa munanan zato ga yan uwa ba. Idan kaga wani musulmi ya aikata wani abu gare ka, kar ka ce a yanzu wani shi zai mun kaza, kai mummunan zato. La, kai ƙoƙari kai kyakkyawan zato akan abin, sai dai idan zahiri ya bayyana gare ka. Amma idan ta zuciya ne, ta tunani, kai kyakkyawan zato ga dan uwa musulmi, matuƙar wato zahirin al'amari bai bayyana gare ka. Waɗannan duk ilimi ne wanda malamai suka ciro a ƙarƙashin labarin da Allah ya bayar na Annabi Suleiman da kuma ita wannan tururuwa. To amma a nan babban abu shine mun riga mun san tururuwa da sauran kiyashi yadda suke rayuwa. Kamar misali gara da tururuwa suna da sarauniya ko? Sarauniyar tururuwa ai abin na take a cikin ƙasa, ba ta fitowa, ko tana fitowa? Sarauniyar tururuwa ba ta fitowa waje, kamar yadda zuma ko a ce a gara ita ma akwai sarauniya, ba ta fitowa. Babba ce ita ke kulawa da sauran wato tururuwan wanda ita take haihuwarsu. Ya aka yi tana binne a ƙasa ta san Annabi Suleiman yana zuwa? Allah ya ba mu amsa? Allah bai faɗa ba. Ya aka yi ita da take binne, ai akwai kiyashi tururuwa da suke fita waje suna zuwa nemo abinci, ya kamata a ce su za su gaya mata, ai su ne ya kamata su ɗauko labari su ce mun hangi Annabi Suleiman da rundunarsa suna zuwa, amma ba su suka faɗa ba, sarauniyar ce take gaya musu. Ta ya aka yi ta sani? To sai mu dawo ga abin da al-Imam al-Barbahari ya faɗa a darasinmu, ya ce wala ya'lamuna shay'an illa bi iznillah. Babu abin da ƙwari da tsuntsaye da dabbobi suke iya sani sai da izinin Allah. Saboda haka kar ka ɗauka wai an zo an bata labari, la, a nan inda take kwance tana da ilimin da rundunar Annabi Suleiman ba su da shi. Yanzu misali, hatta malaman kimiyya ai sun tabbatar a yanzu, masana sun tabbatar da cewa idan za a yi girgizan ƙasa a nan gurin, to wallahi dabbobin da suke nan da yawa suna sani. Saboda haka duk dabbar da take nan za ta yi ƙoƙarin barin ƙasan nan, ɗan adam ne kaɗai bai sani ba. Masana sun tabbatar da haka. Ya aka yi dabba ta iya sanin za a yi girgizan ƙasa, ɗan adam bai sani ba? Saboda haka dabbar za ta gudu sai an gama girgizan ƙasan ta dawo.
Kaga tana da ilimin da kai duk iya kwarewarka da tafiya jami'ar ka baka samu ba. Saboda haka lokacin da shi kuma Annabi Suleiman, sai Allah ya ɗauko maganar ya kawo kunnensa. Shin a nan ya aka yi kunnen Annabi Suleiman ya iya jin maganan kiyashi? Ba ma kiyashin da ke doron ƙasa ba, kiyashin da ke binne a cikin ƙasa, sarauniyar tururuwa. Ya aka yi ta yi magana, Annabi Suleiman shi kuma ya ji magana ta gari? Saboda haka al'amarin na Allah ne. Lokacin da Annabi Suleiman shi kuma Allah ya ɗauko maganar ya kawo kunnensa, Allah ya ce fatabassama dahikan min qawliha. Sai Annabi Suleiman ya yi murmushi yana dariya saboda abin da sarauniya ta faɗa. Wa qala, nan take sai ya ce, rabbi, ya Allah, auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Ya Allah, kai min baiwa yanda zan iya gode ma ni'imar da kai min, saboda kayi min ni'imar da ba kai ma kowa ba. Ai ba kowa ke iya jin maganar kiyashi ba, bare kuma sarauniyar kiyashi da ke binne a cikin ƙasa. Allati an'amta alayya, wanda kai ni'ima gare ni, wa ala walidayya, da kuma iyayena, saboda mahaifinsa shi ma Allah ya masa wannan kyauta, suna jin maganar tsuntsaye da kuma aljanu. Wa an a'mala salihan tardahu, Allah ka taimake ni in yi aikin kware wanda ka yarda da shi. Wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin, Allah ka shigar da ni, wato ina tawassuli da rahamarka cikin bayinka na kware. Wannan shine abin misali gare mu. Duk sa'ilin da Allah ya maka wata ni'ima, abu na farko shine kai ma Allah godiya. Annabi Sulaiman sai ya ma Allah godiya akai. Wannan kissa da ta zo ta wannan sarauniyar tururuwa ta tabbatar mana misali na ilimin da Allah ya kan sanya ma halittarsa, ilimin da ɗan adam bai sani ba. Sai dalili na biyar shine labarin wani karen daji wanda sahabbai biyu sun ba da labarin nan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Abu Sa'id al-Khudri, akwai Abu Huraira. Abu Huraira, Abu Sa'id al-Khudri, wanda duk hadisansu al-Imam Ahmad ya kawo a littafin al-Musnad. Kuma labarin ta duk fuskokin da aka kawo shi, Ibn Kasir ya bayyana shi a littafin tarihinsa Al-Bidayah wa Nihaya, mujallal 9 shafi na 23. Kuma yana cikin Dalailun Nubuwa na al-Imam al-Baihaqi, saboda yana cikin dalilai da suke tabbatar da Annabi Muhammad gaskiya ne. Annabi Muhammad annabin gaskiya ne, hakika manzon Allah ne daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Hadisin yana Sunan Tirmizi, yana Al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, yana Sahih Ibn Hibban da littafai da yawa, kuma labarin ya inganta. Yana Silsilatu Sahiha, takrijin hadisin, mujallal na farko shafin 241. Misali hadisin Abu Sa'id al-Khudri, yanda Abu Sa'id al-Khudri ya ba da labari, akwai kare da ake kiransa azzibu, wato karen daji, shine wanda ake kira wolf da turanci. Kare ne mai rayuwa a daji wanda shi ake cewa kyarkeci. To akwai su a ƙasashen Larabawa. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Sa'id al-Khudri ya ce adadhibu ala shatin fa akhadha. Mutum ne yana kiwon dabbobinsa awakai, sai ga wannan karen dajin ya kawo farmaki kan dabbobin nasa, ya kama wata akuya. Fanta za a hamin, wannan makiyayin ya kama akuyar da ƙarfin tsiya sai da ya kwato ta. Fa aqa azibu ala danabihi. Da kokuwa ya kare, mai kiwo ya iya ƙwace akuyarsa. Sai shi wannan kyarkecin, wannan karen dajin, sai ya zauna wato akan jelarsa, sai ya samu guri ya zauna tukun, ya kalli mai kiwon, sai ya ce masa: ala tattaqillaha, yanzu kai baka jin tsoron Allah? To kaga in kai ne sai ka ruga a guje. Kare ke magana, yanzu kai baka jin tsoron Allah, in ji wannan karen. Tanzi'u minni rizqan saqahu Allahu ilai, ka ƙwace min arzikin da Allah ya koro min, abincin da Allah ya koro min ka ƙwace, baka tsoron Allah. Fa qala, sai mai kiwo ya ce, ya ajaba, yau ga abin mamaki. Zibun muqin ala dhanbihi yukallimuni kalaman insi. Yanzu ga kare ke tsuguna akan jelarsa yana magana da ni magana irin ta dan adam, ban taba ganin wannan ba. Sai shi wannan karen ya ce, ala ukhbirka bi a'jaba min zalika, kana so in gaya maka abin da yafi wannan mamaki, in ji karen. Sai ya ce, Muhammadu Ai abin da ya fi wannan da ka gani mamaki, Muhammadu na nan bi Yathriba yukhbiru an-nas bi anba'i ma qad sabaqa. Ga Muhammadu ya bayyana a birnin Yathrib, sunan Madina a da. Muhammadu ya bayyana a birnin Yathrib, ya yi hijira ya dawo Madina, yana gaya wa mutane labarin abin da ya riga ya wuce. Ya ce wannan ya fi mamaki akan magana da nake da kai. Karen daji ke magana, magana irin ta ɗan adam da mai kiwo, kuma labarin ya inganta a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce fa aqbala ra'i, sai mai kiwo ya juyo, ya so ku gana mako hatta da kalan Madina, yana kora awakansa, in ji Abu Sa'id al-Khudri, har sai da ya shigo Madina. Fa zawaha ila zawiyatin min zawayaha, ya samu wani kusurwa na Madina ya tsare dabbobinsa, ya basu a nan. Sun ma'ata Rasulullah, sannan ya taho ga manzon Allah a masallaci. Fa akhbarahu, ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, ya ce ya Rasulullah, ka ji ga abin mamaki da ya auku da ni yau, ka ji ga abin da ya faru. Fa amara Rasulullah fa nudiya, sai manzon Allah ya yi umarni aka kira as-salatu jami'a, wato ana neman jama'a su haɗu, akwai jawabi da manzon Allah zai musu. Summa kharaja, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. Fa qala lirra'i, ya gaya wa ainihin mai kiwon lokacin da jama'a suka haɗu a masallaci, ya ce masa akhbirhum, ka ba su labarin abin da ka gani. Fa akhbarahum, sai mai kiwo ya tashi tsaye ya gaya wa mutane duk abin da ya faru. Sai da ya gama faɗa, sai manzon Allah ya ce sadaka, abin da ya faɗa gaskiya ne. Manzon Allah ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi, kuma ina rantsuwa da wanda ran Muhammad ke hannunsa, la taqumu sa'atu, sa'ar ƙarshe ba za ta tsaya ba, hatta yukallima siba'ul insa, har sai dabbobin daji masu farauta sun yi magana da ɗan adam. Manzon Allah ya ce wato ba a gama ba, nan gaba zai faru. Wa yukallima rajula azabatu sautihi, dole nan mutum sai ta bashi labari, ashe ba ma dabba kadai ba. Wa shiraku na'lihi, igiyar takalmanka sai ta yi magana. Wa yukhbiruhu fakhzuhu bima ahdasa ahluhu ba'dahu, cinyarsa sai ta bashi labarin abin da iyalansa suka aikata. Wato abubuwan da zai faru kafin sa'ar ƙarshe suna da yawa, suna da ban mamaki fiye da abin da wannan makiyayin ma ya faɗa. Wannan riwaya ce ta Abu Sa'id al-Khudri. Sannan akwai riwaya ta biyu wanda ya ba da labari, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bainama a arabiyyun fi ba'd nawahi al-Madina fi ganamin lahu, wato an samu wani mai kiwo, wani balaraban ƙauye daga cikin ƙauyukan Madina, ya zama to yana kiwon awakansa. Ada alaihi dhi'bu, sai ga wannan karen daji ya farma wato dabbobin nashi. Fa akhadha shatan min ganamihi, wannan karen ya kama akuya guda. Fa adrakahu al-a'rabi, wannan balarabe ya cimma wannan karen. Fastanqadha minhu, ya kwato. Wa hajhajahu fa'anadahu dhi'bu yamshi. Saboda haka bayan ya ƙwace wannan akuyar, sun ma'aka mustaghfiran bi zanabihi yukhatibu, wannan karen wato sai da ya kama tafiya, sai daga baya sai ya juyo, sai ya zauna. Faƙala, sai ya ce a kasta rizqa razaqanihi Allah, ka ƙwace wani arziki da Allah ya koro min. Yana gaya mishi, sai ya ce wa ajaban min zi'ibin muqa'in mustaghfirin bi dhanbihi yukhatibu, yau ga abin mamaki, karen daji ke magana ne. Sai ya ce wallahi innaka la tatruku a'jaba min hadha. Sai ce masa wallahi na rantse da Allah ka bar abin da yafi wannan mamaki. Wato shi kuma dalilin musulunta sakina, ka bar abin da yafi wannan mamaki. Kala, sai ya ce wa ma a'jab min haza, me yafi wannan mamaki in ga kare yana magana da ni? Kala, sai ya ce abin da yafi wannan mamaki, Rasulullahi fi nakhalati bainal harratayn, ga manzon Allah ya bayyana, ya siffanta gurin, wato ya siffanta yadda Madina take. Yuhaddisu an-nasa annaba'i ma qad sabaqa wa ma yakunu ba'da zalika. Annabi ya bayyana yana ba wa mutane labarin abin da ya wuce da kuma abin da zai zo nan gaba. Kaga annabi ya faɗi abin mamaki da ya fi wannan. Fa na'aqal a'rabiyyu bi ganami, sai wannan ba kauye wato ya ƙoƙari ya koro dabbobin nasa, hatta alja'aha ila ba'd Madina, har da ya kawo su wato wata nahiyar Madina ya tsare su. Thumma masha ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya taho ga annabi.
Hatta daraba alaihi babahu, da ya taho ya buga ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma salla annabi sallallahu alaihi wasallam qala, lokacin da annabi ya gama sallah, jama'a sun haɗu. Wannan riwayar kaga ba a kira mutane ba sai da aka yi sallah. Sai ya ce, aina al-a'rabi sahibul ghanam, ina balaraban ƙauye mai kiwon awakai? Fa qama al-a'rabi, sai wannan balaraban ƙauye ya miƙe, sai ya ce, gani ya Rasulullah. Sai annabi ya ce, haddithin nasa bima sami'ta wa bima ra'aita, ka ba wa mutane labarin abin da ka ji da kuma abin da ka gani. Fa haddasa al-arabi nasa, sai balaraban nan ya ba wa mutane labari bima ra'a min az-zi'bi wa bima sami'a minhu, abin da ya gani mai ban mamaki game da wannan kare na daji da kuma abin da shi wannan kerkecin ya faɗa masa. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sadaka, ya faɗi gaskiya. Sai manzon Allah ya ce, ayatun takunu qabla sa'a, akwai wasu alamomi na ƙarshen duniya waɗanda za su zo. Wallazi nafsi biyadihi la taqumu as-sa'atu hatta yakhruja ahadukum min ahlihi fayukhbiruhu na'luhu aw sawtuhu. Sa'ar ƙarshe ba za ta tsaya ba sai mutum ya bar gida. Lokacin da ka bar gida, idan ka dawo, dole na ka sai ta baka labarin abin da iyalai suka yi bayan baka, takalmarka su baka labari, aw asahu, sandarka ta baka labari, bima ahdasa ahluhu ba'dahu, bayan tafiyar ka abin da ya faru a gida. Wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alamar sa'ar ƙarshe ne, wato halittun da ba su ma da rai za su yi magana. Wanda gashi muna gani a yau, gashi muna gani a yau, zaka ga halitta ce babu rai din amma tana magana. Mutum yana iya sanya kamera, idan ya taho kamerar nan yana buɗe shi, zai nuna masa duk abin da ya faru. Kamera ba halitta ba ce, wanda manzon Allah ya riga ya faɗa. Kaga wannan alama ce ta gaskiyar manzancin manzon Allah. Baya ga cewar wannan maganar wannan karen dajin shaida ce ta cewar annabi annabin gaskiya ne. Sannan kuma annabi ya ƙara wa sahabbansa, ya ƙara musu da wani ilimi, ya ce kafin sa'ar ƙarshe abubuwan da ba su da rai za su yi magana. Kaga yanzu ma abin mamaki shine kare ya yi magana, to akwai abin da ba shi da rai ma zai yi magana. Wannan ya ba da mamaki. Kuma gashi muna wannan zamani, kana da handset, wayarka ba ta da rai, amma za ka yi magana, za ta ɗauki duk abin da ake ɗauka. Wannan yana daga cikin mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da duk ya zo cikin hadisi Abu Sa'id al-Khudri. Riwayar Abu Huraira, Abu Huraira ya ce, ja'a zi'ibun ila ra'i ganamin. Yayi kama da hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wato an samu wannan kirkici ya taho ga wannan makiyayi ya fada ma awakansa, fa akhadha min hashatan, ya ɗauki akuya guda, fa talabahu ar-ra'i hatta taza'aha minhu, mai kiwo ya neme shi har sai da ya ƙwace wannan akuya. Fa sa'ida zi'bu ala tallin, hadisin Abu Hurairah ya ce sai wannan kirkecin ya hau kan tsauni, sai da ya hau kan tudu, fa aqa wastaghfara, ya tsuguna akan wannan tsaunin, sannan sai yayi magana da shi wannan mai kiwo, ya ce, amatta ila rizqin razaqani Allah azza wa jalla, ka dubi arzikin da Allah ya bani, in taza'tuhu minni, ka ƙwace min. Fa qala ar-rajul, sai mutumin ya ce, billahi in ra'aytuka al-yawm zi'ban yatakallam, ya ce na rantse da Allah ban taba ganin rana kamar yau ba, yau ga kare yana magana. Fa qala zi'bu, sai karen ya ce, a'jabu min haza, ai akwai abin da yafi wannan mamaki. Rajulun fi nakhlati bayna al-harratayn yukhbirukum bima mada wa bima huwa ka'inun ba'dakum. Ai abin da yafi wannan mamaki shine wani mutum ya bayyana ya siffanta yadda Madina take. Wannan mutumin, wato annabi sallallahu alaihi wasallam da ya bayyana, yana ba da labarin abin da ya riga ya wuce da kuma abin da zai auku a nan gaba. Shi Abu Huraira ya ce wa kana rajulu yahudiyyan, wannan mutumin mai kiwon ba Yahudi ne. Amma a hadisin Abu Sa'id al-Khudri balaraban kauye. Faja'a ila nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka sai ya zo ga annabi, fa aslama, sai ya musulunta saboda abin da ya faru. Wa khabarahu fa saddaqahu nabi sallallahu alaihi wasallam, ya bashi labari kuma annabi ya gaskanta. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha amaratun min amaratin bayna yaday sa'ati, wannan alama ce daga cikin alamomi wannan abubuwan da za su auku kafin sa'ar ƙarshe na duniya.
Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin irin yadda ya taho cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, kuma hadisin Abu Hurairah shi ma wato isnadin sa ya inganta, yana Takhrij Mishkat al-Masabih, hadisi na 5870. Akan haka Ibn al-Qayyim Jawziya cikin Ighathatul Lahfan yayi magana game da mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ba da misali da mu'jizar da Allah ya ba mu Annabi Musa alaihi salam da mu'jizar da Allah ya ba mu Annabi Isa. Sai ya ce mu'jizozin Annabi Musa da na Annabi Isa alaihi salam, ma'abudil ahadi, duk da cewar tsawon zamaninsu mu'jizozin suna da ban mamaki, amma duk da haka ya ce ba su kai mu'jizar da Allah ya ba mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce fama zannu bi nubuwati min mu'jizatihi wa ayatihi tazidu alal alfi, wanda inda zaka zauna ƙirga mu'jizar manzon Allah zaka samu mu'jiza ta fi 1000, mu'jiza ta fi 1000. Wanda in kana duba labarin annabawa zaka ga wani annabi mu'jizar guda biyar ne, wani guda biyu, wani guda ɗaya. Shi fa manzon Allah mu'jizarsa ta kai 1000. Saboda haka yasa aka samu malamai da suke rubuta littafi na mu'jizar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka yasa mu'jizarsa ta zamanto wato dalilin shiriya ga mutane da dama a wancan zamani kuma har zuwa tashin kiyama. Saboda za ka ga abin mamaki, ga abin da Annabi faɗa kuma abin ya tabbata. Wanda an samu hadisin Anas, shi ma ya ba da labarin wato wannan kare ya yi magana a zamanin manzon Allah. An samu hadisin Abdullah bin Umar, wanda duka yana cikin littafin al-Imam al-Baihaqi, wanda ya rubuta musamman wato akan wato mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa fadalla ala ishtihari zalika wa hadha mimma yuqawwi al-hadith. Tunda an samu sahabbai sun kai mutum huɗu wanda suka ba da labari, wannan ishara ce da take nuna cewar abin ya shahara a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dalili na shida, hadisin Abu Huraira, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari yana zaune da sahabbai, ya ce musu: bainama rajulun yasuqu baqaratan lahu, wani mutum yana kora wata saniyarsa, qad hamala alaiha, ya dora mata kaya, iltafat ilaihi albaqaratu, sai saniyar ta waigo gare shi. Faqala, sai saniyar ta ce: inni lam ukhlaq li hadha. Saniyar ta ce masa: ni fa ba a halicce ni don wannan ba. Manzo Allah ke ba da labari, saniya ta yi magana. Mutum yana kora saniya ya dora mata kaya, inda makiyaya za ka ga suna yi, inda ake cewa ya hau ma kan saniya, ta ce ni fa ba yi ni don a hau ni ba, in ji saniya. Walakin ni inna ma khuliqtu lil hars, ni an halicce ni ne don in yi huda, ba a dora min kaya a hauni ba. Saniya take gaya ma, kaga magana ce. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, sai mutane suka ce subhanallah, ta'ajjuban wa faza'an, suna mamaki ya za a yi saniya ta yi magana, a bakaratun takallam, saniya take magana. Sai manzo Allah ya ce a fa inni u'minu bihi, kun ganni na yadda saniya ta yi magana. Wa Abubakar, ga Abubakar nan shi ma ya yarda, wa Umar, Umar shi ma gashi nan ya yarda. Manzo Allah yake nuna su. Shi ne al-Imam Nawawi ya ce malamai suka ce wannan wato yana tabbatar da Annabi ya gaskanta imanin Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Wato manzo Allah yana nufin idan ku kuna mamaki don na ce saniya ta yi magana, Abubakar da Umar ba za su yi mamaki ba, saboda imaninsu yana da ƙarfi, wa kamali ma'arifatihima li azimi sultanillahi wa kamali qudratihi. Babu wanda ya san girman wato ikon Allah da mulkin Allah kamar Sayyidina Abubakar da Umar. Abinda manzo Allah yake mana ishara da shi kenan. Idan kana so ka san wa ya san yafi kowa sanin Allah a tsakanin sahabban manzon Allah, sai manzon Allah ya ce Abubakar da Umar. Saboda haka yasa idan ka san Allah, idan imani ya dasu a zuciyarka, ba za ka yi shakkan maganar Allah. Wannan yasa ake cewa wannan falala ce zahira li Abubakar wa Umar radiyallahu anhuma, wanda yake nuna cewa Sayyidina Abubakar da Umar sun samu daraja wato a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda sahabbai gaba ɗayan su Suke cewa subhanallah, saniya ta yi magana. Manzon Allah ya ce ni na yadda, Abubakar ya yadda, Umar ya yadda. Duk da cewar Abubakar da Umar din su ma san labarin ba, amma me yasa manzon Allah ya faɗa? Wato yana nufin da ni da Abubakar da Umar ba mu shakkan al'amarin Allah Tabaraka wa ta'ala. To misalan suna da yawa, amma guda shida nan sun isa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka ciki, Allah ya gafarta mana kuskure.